Tun ranar 3 ga watan Oktoba na shekarar bara ake ta samun cece-kuce kan sabbin dokokin haraji da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa gaban Majalisar Dattawa da ta Wakilai. Ko da yake amsa tambayoyin manema labarai a makon jiya, Shugaba Tinubu ya ce ba gudu ba ja da baya kan wannan batu na wato sauya fasalin karɓar haraji a Najeriya, wanda hakan ya jawo mummunar suka daga ɓangarorin gwamnonin Najeriya, kama da daga na APC har na PDP, malaman addini, masu sharhi akan shafukan sada zumunta. Abdulkadir Muhammad jawabin da ya yi inda yake nuna suka game da wannan batu na dokar haraji yayin da yake karɓar wato baƙi da ya a lokacin bikin Kirsimeti a fadar gwamnatin jihar Bauchi. Bala Muhammad cikin jawabinsa ya kira ga Shugaba Tinubu da ya saurari kukan 'yan Najeriya, kana ya zargin cewa ƙudurin nasa na haraji zai gurgunta masu ƙananan masana'antu da kuma gurgunta tattalin arzikin wato arewacin Najeriya. Sai dai a wani abu mafi ɗaukar hankali a siyasance, Gwamna Bala ya ce:
Ko gwamnatin tarayya ne ko shugaban ƙasa ne, wallahi ba mu tsoronsa. Sai dai mu yi biyayya saboda girmama shugabanci, amma ba za a dinga cin mana mutunci ba. Mutane suna yunwa, suna wahala.
Kalaman shugaban ƙungiyar da gwamnonin PDP sun wato sosowa 'yan Najeriya rai, musamman al'ummar Arewa, inda yake wato musu ƙaiƙayi, musamman a lokacin da ake mafi wato tsadar rayuwa a Najeriya, za a iya cewa tun bayan komawa mulkin tafarkin dimokuraɗiyya.
Sannan ƙasa da sa'o'i 2, wato fadar shugaban ƙasa ta yi wa Gwamna Bala kakkausar martani ta bakin mai magana da yawun Shugaba Tinubu, Bayo Onanuga, inda ya kira ga Bala Muhammad da ya gaggauta janye kalamansa da suke cike da tunziri, ƙazafi da kuma reni. Aso Rock ta ƙara da cewa gwamnatin Bola Tinubu ta al'umma ce kuma mai sauraron jama'a, saboda haka wannan ƙudurin haraji ba shi da wata manufa ɓoyayya baya ga sauƙaƙa rayuwa, kuma ta ce kalaman Bala Muhammad ba sa wakiltar al'ummar yankin arewacin Najeriya da ya fito. Tinubu sai ya zargi gwamnatin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad da gaza taɓuka abin kirki duk da maƙudan kuɗaɗen da take karɓa daga gwamnatin tarayya da kuma kuɗaɗen da na shiga. Kana ta ce akwai baƙin talauci a jihar Bauchi, yayin da gwamnan ya mai da hankali kan ginin gadoji a fadar jiha. Sai da ɓangaren gwamnatin tarayya bai ji da daɗi ba, yayin da ɗaukacin ƙungiyoyin fararen hula da wasu gwamnoni, ciki har da na Kano, suka sake yi mata kakkausar suka kan batun. Bayan lafawar batun da 'yan kwanaki, kwatsam gidan talabijin na Channels ya sake ɗago shi ta hanyar hira kai tsaye da Gwamnan Bala a wani shirin bitar muhimman abubuwan da suka faru a shekarar 2024. Ko da aka tambayi Sanata Bala ko zai janye kalamansa kan gwamnatin tarayya a batun haraji, sai ya kaɗa baki ya ce:
I am very, very comfortable. I cannot be threatened as a governor. I owe and I stand by my comments, and it is meant in good faith, and it is not meant to malign, to insult, or to do anything to the contrary other than meaning goodwill and good faith. Because I believe as a leader of a subnational, I should tell the presidency what we feel about their reforms, about their initiative would have concomitant effect on us. And of course, when I said that the reform has some good aspects, but certainly at the end of the day, it is going to impoverish or put us in a very deep comparative disadvantage to be able to live up to our obligations of paying salaries, doing infrastructure, and so on and so forth, because all states are not the same. And I will believe as a leader of the federation, and all of us are federating entities, they should listen to us, not to be arrogant and showing some elements of impunity that whatever happens, they will go ahead.
Sai dai har zuwa wannan lokaci fadar Shugaba Bola Tinubu bata sake cewa kan sabbin kalaman Musa Bala Muhammad Abdulkadir ba.